Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan. Kashi na 15 wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wanka ta shiga ta shirya cikin wani dandatse tsalle shi mai kyalle da walwali. Ɗinkin ya yi mata kyau, riga da siket. Ta sa gwaliyari da sarƙa da zobe da aurori. Ta ciko ta yi kyau sosai, jikinta ya yi wani fresh alamar jin daɗi da kwanciyar hankali. Tana wani ƙamshi mai sanyin daɗi. Ta yafa wani babban mayafi ja mai damɓara damɓaran ƙyalle a jiki. Yana ta walwali, ta ƙara fari da haske gaba ɗayanta. Yanayinta kamar mai rayuwa a ƙasar waje. Ta sa takalma masu ɗan tsini ja, ta ɗauki jakarta ita ma ja. A falo ta ci karo da Ansar yana ɗaura wani agogo mai kyau mai ƙyalli. Kallonsa ta yi tun daga sama har ƙasa. Sanye yake cikin wani tsadaddan jan boyel yana ta shining da walwali. Kwarjininsa ya ƙara fitowa. Ya yi ‘yar ƙiba ya ƙara haske. Jikinsa a murje ya yi fresh da shi. Sajensa ya kwanta gefen fuskarsa sai ka ce wani bature. Sai kamshi yake ta zubawa, ya yi bala'in kyau. A hankali Aisha ta ƙaraso, kusan ruɗewa ya yi don irin kyan da ta mishi. Ya ce, "Baby, kin yi kyau, kai ma haka," cewar Aisha. Dariya ta yi, ya ce, "Mun yi matching, kin ga kayanmu kala ɗaya. Anya baki kika saci kala ta ba kuwa?" Dariya ta yi ta ce, "Ai kawai dai an dace da hakan ne." Suna haka nesa ta karaso, tun daga nesa take hararar su, amma tana isowa ta saki fuska ta ce, "Mu je ko?" Gaba ɗaya ji ta yi kamar ta ce ta fasa tafiyar don haushi. Da ta san Aisha ta fi ta haɗuwa ba kaɗan ba, don ita sanye take da baka a baya. Ta yafe kanta da ƙaramin mayafin a bayar, ba laifi ita ma ta yi kyau. Direba ya ja su suka kuma suka shiga hanya. Suka shiga baya suka zauna tunda mota ta tashi, ganin Anisa ba ta kallon su. Tana chatting da wayarta. Ansar ya saka hannunsa can baya daidai. Daidai kafaɗarta yana danna mata kafaɗa. Aisha sai dariya take mishi, shi kuma yana hararta don ya san dariyar ƙeta take mishi. A haka suka isa gidan Anisa, ta fito da gudu ta riga su shiga gidan. Cikin sanyin jiki Aisha ta kama murfin motar za ta fita. Ansar ya riƙe hannunta ta juyo. Ya tallafa fuskarta ya ce, "My love, don Allah ki haƙuri da abin da za ki gani wanda mom za ta miki idan baki ji daɗin shi ba." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ba komai, wata rana sai labari, kar ka damu." Dan ita ma ta fito suka jera a falo suka tarar da mom ita da Anisa. Wadda take zaune ya ta haɗe da ita. Ansar ya gaida mom, ta amsa da fara'a. Aisha ma ta gaida ta, ta kicin ta kicin kicin ta ƙi amsawa, sai ma kallonta da ta kai ga Anisa ta ce, "Ya ta har yanzu ba a sama min jika ba ko?" Sun kuyar da kai ta yi alamar jin kunya ta ce, "Mommy, har yanzu dai." Cewar Anisa, shafa kan Anisa mom ta yi ta ce, "Kar ki damu ‘yata, na san insha Allah za ki sama min jika nan da ɗan wani lokaci." A hankali Aisha ta sinne kai yayin da ta kai hannu daidai cikinta. Ta shafa ta yi ɗan murmushi na takaici yayin da idanunta suka cicciko da ruwan hawaye. Hannu ta kai ta share hawayen da suke shirin zubo mata. Duk Ansar yana ankare da ita, wani irin yaji a yaji a jikinsa. Sam bai ji daɗin hakan ba, ransa ya matuƙar ɓaci. In ban da uwa uwa ce da wata ce ba ita ba, yau sai ya saɓa wa mutum.
Daddy ne ya sauko cike da farin cikin ganin ɗansa tilo ɗaya da kuma surukansa. A yau ku ne a gidan namu, kai marabanku da zuwa. Duka suka yi suka gaisar da shi ya amsa cike da jin daɗin ganinsu. Nan Daddy ya zauna suka ɗan taɓa hira sannan ya ce, Ansar ya biyo shi yana da muhimman wasu maganganu da za su tattauna bisa kan business ɗin. Na Ansar ya bi shi ba don ya so ba, san bai son barin Aisha a gidan. Ba don ya san in har ya bar ta sai mom ta yi ta ɓata mata rai. Da ido ya ma Aisha sigina alamun kar ta damu da murmushi ta bi shi. Suna fita mom ta buga tsaki ta ma Aisha kallon banza ta ce, su karuwa an zo don a raba ni da ɗana ko to baki isa ba, kuma bari ki ji duk jarabar ki sai kin bar gidan. Domin kin ga wannan ta nuna Anisa ita ce matar ɗana kuma uwar 'ya'yan shi kuma uwar jikokina ita kaɗai. Tana gama faɗar haka ta ja hannun Anisa ta ce, ‘yata mu je na baki wasu sirrika wanda za ki rikice ɗana don karuwa aka kawo miki sai kin yi da gaske. Ta bom daga ita har Anisa ba kunya suruka ake faɗa maka. Haka ta ja hannun Anisa suka yi sama suka bar Aisha ita kaɗai cike da ruwa a idonta, ita kanta tausayin kanta take. Ji take gaba ɗaya da ma za ta samu wanda zai rarrashe ta. Ko tana da wani mai faɗa a ji da ba a mata wannan cin fuskar ba wai karuwa. Haka ta sha zamanta da ta gaji ta fito ta ɓangaren masu girki da ita aka yi girkin suna ta mamaki yadda ba ta da girman kai. Bayan ta fito ne nan ta tambayi ɗakin da Ansar yake da aka nuna mata. A kulle yake nan ta kira Ansar, kira da ya ɗauka ya ce, ya ce rabin raina ya kike, ya kuma haƙuri wa ya taɓa minki. Murmushi ta yi duk sai ta ji damuwarta ta yi. Ta ce dama ina so na ɗan huta a tsohon ɗakin mijina. Yanzu haka gana a ƙofar ɓangaren. Ina son shiga don na ga babu wani aiki da zan yi, ni kuma ina jin barci. Ya ce ki yi haƙuri key ɗin yana wajen Johnson, shi ke kula da ɓangaren bari na turo shi yanzu ya zo ya buɗe miki. Amma please kar ki tsaya ki zauna don ba na son ki gajiyar min da kanki. I love you. Sai na zo da ya haɗa ni da ayyuka ne shi yasa. Murmushi ta yi ta kashe wayar ko minti 5 ba yi ba Johnson ya zo ya buɗe mata. Ta yi masa godiya ta shiga ko ina sai ƙamshi yake kamar Ansar na wajen ko ina tsabba. Babban banɗaki ne ya haɗu ya haɗuwa. Bata gama kallon tsarin ɗakin ba barci ya cin mata. Don haka ta haye ƙaton gadonta sai barci take. Ta jima tana barci sai wajen sallar la'asar ta farka tana tashi ta nufi banɗakin sa ta yi wanka. Wajen fitowa ne Sulbi ya ja ta ta yi wata irin faɗuwa. Wata ƙara ta saki mai razanarwa wadda ta ruɗar da ɗaya daga cikin masu aikin wato Adaku matashiya ce dama ta nufo ɗakin don ta kawo ma Aisha abinci. Dan Ansar ya kira ta ya ce ta je ɓangaren sa ta kawo mata abinci don ya san cewa ba lallai mom ta ce a kai mata abincin ba. Jin wannan karar da Adaku ta yi ta yi maza ta shiga ɗakin da sauri ta ajiye tire ɗin da gudu inda ta ji karar banɗaki. Nan ta hangama ihu tana oh Jesus, madam me ya same ki? Ina sam Aisha ma bata iya magana ba, ga jini ya fara zuba a ƙasanta. Da sauri Adaku ta ɗauki wayar Aisha sunan farko da ta gani na ƙarshe wanda ya kira ta buga. Ta tsaya bata ma tsaya ganin sunan ba ringing ɗaya biyu aka ɗauka. Hello my love ya faɗa ta ce yallaɓai Adaku ce ga madam nan bata da lafiya ta faɗa ban ɗaki jini na zuba. Ansar cikin ruɗewa da ƙarfi ya ce what wanda ya sa Daddy daga kai shi ma ya ruɗe yana tambayarsa lafiya. Bai amsa ba ya ɗauki waya ya kira doctor na gidan ya ce maza ta je kayan aikin ɓangaren sa yanzu yanzun nan matarsa ba lafiya. Daddy ya ƙara tambayar sa abin da ke faruwa bayan Ansar ya kashe waya nan yake faɗa ma Daddy abin da ke faruwa. Kamar zai yi kuka kama hannunsa Daddy ya ce su je gidan yanzu dan escort suka musu rakiya.
Baya suka shiga, direba ya ja sai gida. Suna isa da gudu suka yi cikin asibitin da ke cikin gidan, domin doctor ta faɗa masa sun ɗauko ta tana cikin asibiti. Ko dai suka isa ana can bisa kan Aisha ba a fito ba, don haka nan suka fara zurganiya a wajen. Ansar ya tambaya da ko abin da ke faruwa, ta ce ita ma bata sani ba, iske ta ta kwance cikin jini, amma watakila faduwa ta yi. Ansar kan kwalla ke zubar mai a ido, an ce Aisha tana zubar da jini. Dadi ya ɗauki waya ya kira mom ya ce maza su same shi a nan asibitin cikin gidan. Ita ma mom a ruɗe suke. Suka shigo mota ita da Anisa suka zo asibitin, kasancewar wajen akwai ɗan nisa. Mom na zuwa ruɗe ta ce, "Dadin Ansar waye ba lafiya? Ba dai Ansar ba?" Ganin Ansar zaune a wajen yasa bata ƙarasa ba, ta zuba musu idanu tana sauke ajiyar zuciya. Dadi ne faɗa mata abin da ke faruwa. Mom cikin ranta ta yi ta tsine ma Aisha, duk ta bi ta dada mata hankali, ta ja tsaki. "Amma gaskiya daɗin Ansar ka razana ni, na yi tunanin ma ko Ansar ne ba shi da lafiya." Ta sake jan tsaki. Dadi kan shi ta bashi ya sa shi bai ko kalle ta ba. Ita ma Nisa haushi ta ji tana ta tsine musu a cikin ranta, har mom ɗin ma. Can sai ga doctor ta fito nan ta gaida su ta ce, "Yallaɓai, mun shawo kan matsalar faɗuwar da ta yi ne, shine jini ya ɓarke mata. Amma abin farin cikin shine sa'ar da aka yi cikin bai zube ba, sai dai ya yi ɗan baya. Don haka yanzu mun mata allurar bacci tana hutu ne." "Dakta, ban gane ba, kin ce ciki, ciki dama gare ta?" Tambayar mom kenan. "Kwarai tana da ciki na wata da sati, amma yanzu ya yi baya." Mom da Ansar har Hanisa su mantse suka yi banda Dadi da ke washe baki yana farin ciki zai samu jika. Gaba ɗaya ji suka yi an dasa su kamar an dasa su, ba kamar mom wadda take cikin baƙin ciki. A hankali ta ɗago kai ta kai kallonta ga Ansar, shi ma ita ya kafe da ido cikin razana. A hankali ta taka ta bar asibitin. Mota direba ya ja ta, ko ta kawo nisa ba ta bi ba sai ɓangaren su ta isa. Cikin zafin zuciya waya ta ɗauka, ringing ɗaya biya ka ɗauka, mom ta ce, "Hajiya Bulki, na yarda a yi aikin nan. A san duk yadda za a yi a raba yarinyar nan da ɗana, ki kashe ko nawa ne, in kin zo zan baki abin da kika kashe." Tana gama faɗar haka ta kashe waya tana zarya cikin falon tana safa da Marwa. Hajiya Bulki ta koma tana zaune gaban bokanta. Lokacin da mom ta kira ta za ta amshi wani aiki da aka mata. Nan ta ce, "Boka, ga wani aikin kuma. Ƙawata ce ta ce ɗanta ya auro karuwa. To shine take son a raba su. Ya ji ya tsane ta gaba ɗaya ya ma sake ta." Wani irin muguwar dariya boka ya ce, "Mai sunan yarinya?" Hajiya Bulki bata san sunanta ba. Ta san dai akwai Hanisa. Ai sunan surukan mom. Kawai sai ta ce watakila ita ce karuwar can. Ta fara tunani ta ce, "Boka, ina ji sunanta Hanisa." Tab, cakwakiya kenan. Ke Hajiya Bulki, ke da za a fidda ai ke kuma don tsabar ruɗu. Za ki fita ki zama 'yar gaban goshin mom. Hanisa za ki ba da sunanta. Mu je zuwa 'yan uwa, ku ci gaba da biyo mu dai domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari namu mai suna Su Ne Silar Faruwan Hakan. Boka ya ci gaba da dariya ya ce, "Wannan aiki tsab zai yiwu, amma kin tabbata sunan ne?" Hajiya Balki ta ce, "Bara dai na ƙara tambaya." Nan ta ɗauki waya ta kira mom, amma waya a kashe. Tsaki ta ce, "Boka, sunanta kenan, haka sunan yake." Nan boka ya fara aikin shi. Ya bata wani kulli ya ce, "Amma hattara hattara fa, na ga alamun kamar ba sunan yarinyar da za a yi aikin bisa kanta ba ne. Wannan magani da na baki, duk wanda ya ci zai aiwatar da saki ga kowace ce, kuma lallai zai ji ya tsane ta, sannan zai aiwatar da abin da ake so, ta haka a yi hankali." Nan ta yi godiya ta tafi bayan ta aje kuɗi masu yawa. Daga nan tare can gidan su mom ɗin Ansar ta wuce. A falo ta iske mom, nan fa mom ta shiga tambayar ta ko an yi nasara. Ta ɗauko kullum maganin ta ba mom, ta faɗa mata yadda za a yi amfani da maganin. Sannan ta manta sam ta faɗa Ta faɗa ma abin da boka ya ce game da maganin, don ita mom a tunaninta Ansar shi kaɗai maganin zai ma aiki, sannan ya saki Aisha ta yi farin ciki. Nan ta ba Hajiya Bilki linkin abin da Hajiya Bilki ta kashe, ta yi godiya ta tafi. Nan mom ta fara nazarin yadda za ta zuba maganin. Nan take ta sa ma'aikata dafa abincin da Ansar ya fi so, sannan ta sa aka fidda aka kai ma Aisha kamar da gaske. A lokacin Aisha ta farka, Daddy ya mata ya jiki tare da sa mata albarka ya tafi. Hanisa ma gaba ɗaya kunci ya hana ta tsayawa ta ɓangaren su mom tare da alƙawarin fidda Aisha daga gidanta, sannan ta raba ta da cikin da ba isa a haifi wani ɗa ba a gidan bayan 'ya'yanta sai lokacin da ta so ta haihu. Don haka dole ta je ta zuga mom a saki Aisha, aka bar Ansar da shi da Aisha a asibiti. Kallonta yake ido cikin ido, can ya nisa ya ce, "Me yasa baki faɗa min ba?" "Me fa?" Ai ta ce muryarta a dasashe, cewar kina da ciki. "Aisha, kin san irin matsalar da zaki sa ni? Mom fa ta ce za ta tsine min. Ya kike so na yi? Wallahi san bana tsanar 'ya'ya daga gare ki, kusan ma farin ciki nake. Dan akwai abin da nake ƙauna shine na ga ɗana na kaina, kuma ina so daga gare ki. Wallahi ba zan ɓoye miki ba, ina bala'in san cikin nan, amma ban san yadda zan yi ba." Murmushin takaici Aisha ta yi ta ce, "Kun sani kenan." Wata dariyar takaici ta yi sannan ta ce, "Ba ku san babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah ba. A lokacin da mom ta zo cewar ba ta son jika, a lokacin har Allah ya yi ikon shi, saboda ko tantama babu ranar farko ya shiga. Sannan kai da kanka kake samun maganin hana ɗaukan ciki abin sha na. Ina ankara da kai kuma nake sha. Ka sani abin da Allah ya kadarta ba mai ja da shi. Sannan ni ina son cikina, ba zan jawo shi ba don ka rabu da ni. Ni kam ina son cikina, domin yanzu kaf duniya shi kaɗai ne ɗan uwana." Rungume ta Ansar ya yi kam yana ɗan dacce shafa bayanta, ɗan kuka take mai cin rai daban tausayi. "Na miki alƙawari a kan cikin nan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ina son ɗana koya to wallahi kar ki so ki je irin son da nake ma cikin nan don kar ya zo duniya. Don haka sai inda ƙarfi na ya ƙare. In na ga ana neman matsa miki sai na ɗauke ki mu bar ƙasar mu je can mu raini cikinmu, tunda dai ai ɗan halak ne." Rungume shi ta ƙara yi, nan ya fara mata kiss ko ta ina, yana jin wani shauƙin santa na ƙara ɗibar shi. Nan ya ɗauki abinci yana bata, sai da ta ci ta ƙoshi, ita ma ta bashi suka zauna. Sai ya dafa cikin ya ƙara kai sai dafa cikinta yake. Ya ce, "Yaro na ko yarinya ta, kin ga mominki ba ta son dadinki. Amma kuma dai yawa ya sani sai ta ɓoye cikin bata faɗa min ba. Amma ku faɗa min horon da zan ba mominki don kar ta ƙara gobe." Sai ya ce, "Okay, na ji, kiss a kuma ko baki. A baki? To shi kenan." Ya dago kai yana kallon Aisha wacce take murmushi ya ce, "To kin ji, ɗiyata ta ce idan miki kiss a baki shine horon da za ta miki." Aisha za ta yi magana Ansar ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ya kai sun kai kusan mintuna suna abu ɗaya, tashi ya yi ta. Sakamakon kiɗa a wayarsa, nan take ta fara cashewa yana rawa gwanin sha'awa. Aisha sai dariya take mishi yayin da yake ƙara shigaranta. Anisa ce zaune a falo ita da mom, sai cika take tana batsewa. Cikin kisa ta ce, "Mom, wallahi ni ba wai ina jin haushi don ta samu ciki ba ne, a'a kawai yanzu in har ta haihu haka za a yi ta zagin 'ya'yan ɗan uwana ana cewa ga yaran karuwa nan, ga ta yarinyar ba ta da asali. Mom, ranar ma fa haka na ji tana waya da wani ƙato, kuma wallahi mom saurayinta ne, wai tana ce masa ya yi haƙuri, ita ma saboda dukiya ta yi aure, da ta samu abin da take so za ta rabu da mijinta ta kwaso dukiya ta gudu ta zo su yi aure.
Zaro ido mom ta yi ta ce, "Ka ji min shegiya, ashe ba banza na ji na tsane ta ba. Mu za ta cuta, kar ki damu. ‘'Yata, yau zan yi maganin abin, yau sai ya sake ta." Wani mugun daɗi Anisa ta ji tana ƙara zuga mom. Ansar ya yi ma Aisha sallama zai je gida, ya lallaɓi mom, ya lallaɓi mom, ya ganar da ita. Aisha ta masa fatan nasara sannan ta koma barci, ya ma doctor magana. A samu mai kula da ita, zai dawo ba da jimawa ba. A sanyaye sallama a falon mom, ta ɗaga kai tana ganin shi ne, ta kicin kicin da fuska kamar bata taɓa dariya ba. Dukawa ya zo ya marairaice nan ya fara roƙon mom yafiya. Yana mata rantsuwar cewa wallahi kullum in ya koma ɗakinta sai ya bata maganin hana ɗaukan ciki. Ya tabbata cikin tundaren farko ta ɗauke shi. Anisa wani haushinsa take ji kamar a lokacin ta tashi ta shaƙe shi haka take ji. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.